Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na 'yan sandan jihar Kano. Mune muku barka da wannan rana. Yau ranar Talata, 3 ga watan 6 na wannan shekara ta 2025. Akwai wani abu da ya ɗan daɗe yana damun mutane, wanda alhamdulillahi a wannan rana an kai ga nasara. Na ga ya kamata in fito in sanar da al'umma wannan kamu da muka yi. Akwai waɗansu sukan fake da kaki, uniform kenan na jami'an tsaro, haka kawai in suka ga mutum alamun na karkara ne, sai su tsaye da shi, su karɓi babur ɗinsa, su ce wai ya tafi ofis ya same su, sai su kira sunan wani police station ko wani wuri na ma'aikatan tsaro, wanda kuma suna ƙwace maka babur sai dai ka neme su ka rasa. Sai a ce ka je ofishin 'yan sanda, sai ka je ka ga ba alamun su, baka ma san su ba. Saboda haka akwai waɗanda muka taɓa kama a baya, muka gurfanar da su a gaban kotu. To a yau ɗin nan ma an yi wani babban nasara. Akwai wanda ya je da irin wannan siga, wanda kuma da ya je wani wuri sai ya ga babur, sai ya yi yunƙurin satar babur ɗin, wanda kuma da ya je banki, gaban banki a nan cikin Nasarawa, sai aka kamo shi, aka kawo shi gurin 'yan sanda. Matashin mai suna Sale Ibrahim da ke zaune a unguwar Badawa, daidai lokacin da ya yi yunƙurin satar wannan babur aka kama shi. To da aka bincika sai aka ga cewa an same shi da ID card na 'yan sanda constabulary, wanda kuma ba ɗan sandan constabulary ba ne. Babban zargin ba kansa dama shine irinsu ne suke zuwa suke tara mutane da sunan 'yan sanda, sai su karɓe musu abin hawa, su ce mu haɗa a police station kaza, wanda sai ka je kuma su sace babur ɗin su gudu. Wannan da ya zo hannu kuma yanzu haka mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori PhD, wanda al'ummar wannan jihar suka yi laƙabi da ba sani ba sabo, ya ba da umarnin a gudanar da binciken kwakwab a kansa. To na ga ya kamata in gaya muku. Sannan duk wanda ya san an bi wannan siga ta a tare ka, mutum ya ce ai shi ɗan sanda ne ko wani jami'in tsaro, ya karɓi babur ɗinka ya ce ka same shi a police station kaza, ya gudu a neme shi a rasa, to ku zo ku duba shi, yana nan a hannun 'yan sanda. Mutane su zo su duba don ganin cewa an bibiya an gane waye. Kai tsaye za a iya zuwa police station da aka kama shi, police station na Nasarawa kenan da ke kan titin Bank Road, ko kuma a kira lambar mai binciken a lambar waya kamar haka: 08030507708. Zan maimaita: 08030507708. Duk wanda ya san wani ko an yi masa irin wannan hanya, an sace ko an ƙwace masa babur da sunan cewa ma'aikata ne, samu a wuri kaza, kada ya kasa a gwiwa, a kira wannan lambar ko a zo ofishin 'yan sanda da ke Nasarawa Police Station. Kai tsaye za a iya zuwa nan hedikwatar 'yan sanda Bompai, ofis ɗin nan na sashen hulɗa da jama'a, don ganin cewa an yi bibiya ko Allah zai sa su gane su. Mun gode da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Da zarar an kammala bincike a kansa, za a gurfanar da shi a gaban kotu. Jama'a, assalamu alaikum.